Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zamanin mu a yau, kashi na 10. Ko me zaki ce yaya Maryam? Wallahi sai dai kice, amma magana Allah abubuwan da yake ba kya kyautawa. A ba mijinki ne ai, kuma magana Hamida da yake wallahi dole na gaya miki gaskiya, ko da kuwa zaki mare ni. Ai shekaru ba fina kika yi ba. Shekara ɗaya kika bani. Gaba ɗaya daga zuwa karatun ki waje kin canza, komai naki kin canza. Ke kin samu namiji mai kyau da kai, mai mutunci, a ciyar da kai, a kula da kai, sai wulaƙanta shi kike yi. Kin san wani abu? Ban taɓa gaya miki ba ne ba. Ashira har duka na yake yi, gashi bai iya magana ba. Amma zamana da Hamida ta nuna min aini ce da kuskure, tunda duk abin da yake so ni na kafi akan ina da freedom. Idan ya ce doya zai ci, sai na yi shinkafa. Dan gani nake bi sai ya juya ni ba. Na aro al'adar Yahuda na ɗora wa kaina. A wannan zamanin da muke ciki, wallahi Hamida sai ta fi ƙarfin ki nan gaba. Ki ma ajiye maganar kishi a gefe, na gaya miki. Gaskiya ce sai na faɗa. Kin ga Hamida haihuwa ta bi ke kika ce ta je ta taya ni zama. Billahi lazi sai da ta gyara min gida. Ta gyara ni. Mamanta kuwa sarƙa kala kala, ban taɓa ganin uwa mai kirkin babanta ba. Kin san dai ina zuwa aiki ko? Wani lokacin kwana nake yi. Dan na ɗauka wayewa ne da cinyewa. Sai da Hamida ta zo gidana ta ce babu namijin da baya son kulawa. Anta Abida, me zai hana ki kuma da duty ɗinki safe da daddare? Ki kula da mijinki da yaranki. Wallahi duk iskancin Ashira sai da ya canza mu. Hatta magana sai da ta dinga gyara mu. Baki gani ba, saka kaya, nuna soyayya. In taƙaice miki, gogon ta gida ta zo ta koya min abubuwa kala kala. Yanzu wannan haɗin kazar gashi nan na kawo miki. Wallahi wannan budurwar kaza ce. Wannan kuma suna sakantu riɗi. Wannan kuma farar albasa ce. Wannan kuma nonon raƙumi ne. Ga kanumfari guda uku, ga cardamom guda uku, ga cinnamon rabin cokali. Wannan kuma kayan miya ne, ga sunan na jajjaga miki. Ga magi, ga saiwa, bagaruwa. Wannan kuma ganyen idon zakara ne. Wannan kuma minas ne, zaki zuba kwata ƙaramin teaspoon duka a kayan haɗin. Gaba ɗaya zaki haɗa sai ki dafa. Sai kayan haɗin sun tsotse jikin kazar, sai ki zauna ki cinye. Wallahi yayi Maryama, idan kika gwada sai kin yi min godiya. Dan lokacin da gogon Hamida ta yi min, sai da ne mata babban tukuici. Wallahi wannan haɗin kazar in dai matsi ne da ni'ima yayi Maryam, kankar kenan. Hakurin ki kina yarinya ta mallake miki miji, alhalin ba haka ba ne ba. Mu muke jawo kanmu abubuwa da yawa ta hanyar sakacin mu. Sai an yi magana miji mu ce mai yaudara ne, munafukai ne, saboda suna yin abin da Allah ya ba su dama, wato auren mata sama da ɗaya. Yanzu nan da kwana 2 sai a ce Hamida ta mallake shi, sun masa tsafi. Dan ku alhalin kulawa yake samu da gyara. Ni kin ga sai an jima, gobe zan kawo miki na tsumi ma. Tana fita Hajara ta ce, "Kai, Abida da fitsara take. Yanzu ke mata yayi tsofe tsofe da ke sai ki ci wannan haɗin?" Baki ji me tace ba Hajaru? Na fi kowa sanin Hamida, kan maganganun Abida babu na ƙarya. Dan ina miki rantsuwa wallahi Allah da ladabi kaɗai sai ta sace zuciya Ahmad Shema. Lalle ma mata yaya. Wallahi kina biyo masu ƙuruciya. Dan Allah ba ni wannan kazar. Ai sai mu masu jini a jika. Ai ke kin ci gida ko da kuwa ana so ko ba a so. Sallama Hamida ta yi ita ce abin da ya katse musu hirar. Karasuwa ta cikin ladabi da biyayya a daidai lokacin da take durƙusawa a baya shigo. Maryamu ce ta shammace su, ta ɗauki wani glass da ko ɗinta a gefe ta buga wa Hamida a tsakiya kai. Daidai lokacin a baya saurin taro Hamida da ke ƙoƙarin faɗuwa. Hannunsa ya saka inda jini yake fita. Hajar ce ta ce, "Lafiya matar yaya? Uban lafiya, don uwarki Hamida kina da ƙarfin da zaki shigo a ɓangare na? Bayan cin amanar da kika yi min dan ubangi, na ci uwar bokanki wallahi. Ko shi Ahmad bai isa ba, shegiya mara mutunci. Kun ga mazinace zinacen naku shine yanzu an yi aure za a yi min bariki? Babban ɗan iska kalli." Bata ƙarasa ba a baya ɗauke ta da mari. Ƙoƙarin ɗaga hannun da take yi ta rama yayi saurin gefe, don yadda ransa ya ɓaci tabbas zai iya mata rauni. Cikin ɓacin rai ya ce, "Maryama, na gaji da wulaƙancin ki, ki zagi ni, ki zagi iyayena. Idan har kin ga ba za ki iya zama da ni a haka ba, to za ki iya tafiya gidanku. Ina tunanin ko ni ba kalan namijin da kike so ba ne, amma ba zan ƙara ɗaukar wulaƙancin ki ba, ba zan ƙara jura ba. Ba na sana, ba zan kuma fara saboda ke ba. Ko ban ci albarkacin komai ba, na ci albarkacin male." Cikin tsananin kuka ta ce, "Uban me ka taɓa yi min a aurenka? Auren baƙin ciki? Me ka taɓa yi min? San zuciya da zalunci irin na uwarka ko kuma wulaƙanci da cin zarafi, wanne ne ban jura ba?" Hajara tana gefe zuciya ta tab da murna, dama haka take so a saki Maryama. Bari na tuna miki baya kaɗan. Sunanki mai rami tallan gyaɗa, ko kin manta asalin naki ne? Kin manta lokacin da Hajiya ta zo tana kuka saboda wani dalilin kaddara da ya hau kanki akan aure ki? Kin manta na sadaukar da komai na aure ki, ban san soyayya ba, ban san daɗin ta ba, na kai ki a ƙasar waje sai da kika zama dakta tukunna na dawo da ke wannan ƙasar. Hamida ce ta ce, "Ranka ya daɗe, dan girman Allah ka yi haƙuri. Ni ne kuskure wallahi. Amma ba na so na ga kuna rigima, dan Allah ka yi haƙuri." Hajara ce ta ji kamar ta shaƙo ta dan so take a yi rigima sosai, ya ce ya sake ta. Maryamu ko kuka kawai take yi. Ɗakin da ta shiga ta ɗauko ki.
Mamaki ne ya cika Aba ganin za ta fita, dan bai tunanin za ta iya tafiya ba. Na tafi Ahmad, sai ka biyo ni da takardata. Tana fita Hamida ta fita, ita kuma Hajar ta kalli Ahmad ta ce, "Gaskiya ka yi saki, haka Maryama ta maida ka? Kai wannan." Bai saurari ta bai fita, sashen sai na ba, zuciyarsa kamar ta buga. Bai san da hawaye ya cika masa fuska ba, cikin ransa ya fara faɗin, ko yaushe zan ji daɗi, ko yaushe zan yi nishaɗi, ya Allah na tuba. Yadda ya sunkuyar da kansa ya ji an rungume shi ta baya, Hamida ce ɗauke da lemo a hannunta. Jiyo ita ya kalli goshinta da ya kumbura. Ki haƙuri kin ji Hamida. Dan Allah ka bar zancen, wallahi ni ba riƙe ta ba, na yafe mata. Dan Allah ka bar damuwa haka. Wani sanyi ya ji a cikin ransa, hakan ya saka shi kai mata sumbata bakinta ba tare da ta sani ba. Jin bakinsa cikin nata ya saka ta saurin taimaka masa ta hanyar sarrafa harshenta da motsa shi yadda ya kamata. Wani American kiss suka fara, gaba ɗaya layirin jikinsa ya yi sanyi, wani kalar nutsuwa yake ji a cikin ransa. Bai san sanda ya saka hannunsa a saman kirjinta ba. Wata kalar zabura ta yi wacce ta kai shi da rungumo ta sosai ya matse ta, ya shiga sauke ajiyar zuciya. Jikinta ne wani irin kalar sanyi, tana wata da maganganun mahaifiyarta lokacin da take mata nasiha. Ba sai na miki wani dogon bayani ba Hamida, wannan ba shine aurenki na farko ba. Don haka ba sai na koya miki yadda zaki kwanta da mijinki ba. Kin dai san salon da ya kamata a ce kina yi domin jan hankalinsa. Kallon kisa, duk lokacin da mai gidan naki ya dawo Hamida, ki tabbatar kin masa kallo, kina limshe idanuwa yadda jikinsa zai yi sanyi. Wani zubin kawai ki buɗe sannan ki rufe su. Sannan ki kasance mai shafa turare, kada ki sake ko da wasa ki shafa turare. Ko da kuwa kafin ki wanka ne, ko girkin ki ne ko ba girkin ki ba. Saboda shi turare yana da wani kalar sar da ke motsa da sha'awa kowane lokaci. Na san kin iya tausasa muryarki, sannan kin iya yin magana da shagwaba. To ina so ki ƙara fiye da da. Idan ya ce Hamida, ki karya wuya ki ce, "Mijina." Idan rigima ki ta tashi ki kalle saki kamar zaki kuka ki ce, "Ina son ka mijina." Wasa da taɓa taɓe, Hamida ba sai na ban kaɗa miki ba. Idan kika ce zaki koyi gida hukumanci, to shikenan sai ki shiga cikin matan da komai aka koya musu. Sai su ce su ba karuwai ba ne. A hankali Hamida ita ma ta saka hannayenta guda biyu ta rungume shi, wasu lafiyayyen ajiyar zuciya ya ƙara saka mata. Ta ƙiƙiga jikinta ta shiga tashi. Hannunta ta saka cikin rigarsa. Wata kalar tafiya ta shiga yi masa a bayansa. Take kira sunanta cikin sanyin da ya sa ta ƙara rungume sa. Tana ƙara sosa masa bayan. Hamida na gode, Allah ya miki albarka. Sannan ya sake ta yana kallon idanunta da take faman limshewa. Cikin ransa ya ce, Subhanallah, Hamida ki haƙuri na dame ki ko? Tashi mu tafi asibiti kin ji? Na ga gefen kanki ya kumbura. Kar ya haifa miki da ciwon kai. Don kusa da kanta Hamida dai ta ce, Dan Allah ranka ya daɗe ka je ka dawo da maman Malik. Ba na so saboda ni a ce kun samu saɓani. Shiru bai ce mata komai ba, sai ban ɗaki da ya yi addu'a ya shiga. To da kika shigo kika yi min gandan gandan a gabana, me kika zo yi min? An taɓa ki ji kalar cin mutunci da wulakancin da Ahmad ya yi min ba. Ni ko autan maza ne na haƙura da shi, ya bani takardar saki kawai na huta. Ikon Allah, kwana ɗaya da kishiya kin yi yaji kin tawo gida? Abinda baki ba shekarun baya? To yanzu idan ya sake ki, ki zauna a ina? Tunda ina cewa nan ɗin gidansa ne, tunda shi ya bani. Sai dai ki koma can gidan mahaifinki ko? Ina ji ba za ki rasa soro ba gurin kwanciya. Yanzu saboda Allah an ta a gaban yarinyar nan ya mare ni, sannan ya kira ni da mere mai gyaɗa. Dariya sosai Antiri ta ce, kai, amma Ahmadu bai taɓa burge ni ba sai bana wallahi. Ai kuwa hakan ya biya ni. Ashe baki manta da sunanki mere mai gyaɗa ba. Kike tata mutane rashin mutunci, kike ce da gidan wani hamshakin mai kuɗi ce. Bayan babanki bashi da sana'a sama da aure saki na mata. Ai wallahi zan ƙara miki faɗa Maryama. Shekarar ki 40 ba ɗaya ko kuma kin cika ma. To in dai ba za ki natsi ki san me kike yi ba, Allah sai kin kashe wa kanki aure da kanki. Kin ga da Ahmad yana ɗaukar wulaƙancin ki ko har ya shanye ko? To wallahi yanzu abu kaɗan zaki ya rufe ki da faɗa, saboda ya samu wacce tafi ki kula da shi. Ya sami mai magana mai daɗi, yanzu duk maganar da kika yi zai ji ta babu daɗi, saboda zai saba da wacce take masa mai daɗi. Ki namiji ya samu abin da yake so, ai wani sai wulaƙanci. Na gaya miki idan zaki gyara ki gyara Maryama. Dan Allah ki nutsu, yanzu saboda Allah ina ke ina zawarci Maryama. Ke kin zata daɗi ne da shi, ko kuma su ƙawayen naki masu zuga ki masoyanki ne, ko kuma an gaya miki daɗi ne mutuwa aure? Ai sai babu yadda zaka yi ne idan ya zama dole rabuwa. Yau in kika fito baki san wanda zaki aura ba. Ta yiwu shi baki saki kalle shi kice zaki gaya masa magana ba. Ta yiwu shi ba mai kulawa ba ne ba. Dan Allah ki haƙuri Maryama ta, ki kama girman ki. Ani yanzu sai dai ki wasu faɗa ba dai a yi miki ba. Ki kama girman ki, Hamida za ta girmama ki. Ba na son na ji an ce kina taɓa lafiyar jikinta saboda ajali. Idan ya zo da ajali yaya zaki? Garin kishi ko garin ɗaukar fansa? Malik ne ya sallama ya shigo, gaba ɗaya fuskarsa ta canza. Har ƙasa ya kai da anti, sannan ya zauna kusa da mamansa. Mom, ya faɗa idan suna cikowa da hawaye. Menene kike yi haka mom? All this abubuwan da yake yi for what? Kishi? Is that the way da zaki nuna naki? Yanzu aka kike san daddy na? Why can't you control your anger? Wallahi tun ɗazu na kasa cin abinci. I'm really sick.
Hannunta ya riƙo ya ce, "Kina son na samu nutsuwa? Then respect daddy na. Na san wane ne daddy. And ina ganin abin da yake masa wanda bai kamata ba. Grandma, please talk to her." To ba magana da nake mata kenan ba, Malik. Na yi mata faɗa ka ɗauki babu ka ku tafi. Insha Allah ba za ta kuma ba. Oh, to tashi mu tafi. Bata san sanda ta fashe da kuka ba. Yanzu anti, dan Allah ba zai zo shi da kansa ya ɗauke ni ba? Ke dai wallahi kin cika rigima. Ba yanzu ke ce mai biyo ki da takarda ba? To ba aji na nake ja ba, anti. Malik ne ya ce, "Mu je mom, please." Mayafinta ta yafa suka fita. Wata bar mota ta gani a ƙofar gidan kamar ta taɓa ganin Aba da ita. Kamar kuma ba ta taɓa gani ba. Buɗe mata gaba ta shiga. Ta ji wani mugun sanyi da kamshi ya cika mata hanci. Hakan ya saka ta juyawa. Aba ta gani ya saka wata farar shadda yayi bala'in kyau. Mota ya ja bayan Malik ya shiga gidan baya. Har suka isa gida, ta yi gefe da kanta, suna isa ta buɗe ƙofar ta fita. Sai da ta isa fat ɗinta ta shiga ɗaki. Wurgi ta da jakar hannunta ta ce, "Ai billahi lazi babu macen da ta isa ta raba ni da mijina." Buɗe ƙofar ɗakin ya saka ta juyowa, Aba ne ya ƙaraso har gabanta. Hannunta ya riƙe ya ce, "Na yi laifi, ki haƙuri, ba zan koma ba." To amma sai ka aiko Malik, ba za ka zo da kanka ba? A gaban yarinya kamar ni kuma ka dinga tona min asiri na. Yanzu hakan adalci ne? Jiya da safe ko ka leƙo ni tun bayan asuba, daga auren shi kenan ka fara wulaƙanta ni. Murmushi ne ya subuce masa, ya ce, "To ki haƙuri, ba zan koma ba." Ita ma ta yi haƙuri, ba zan koma ba. Daɗi ya ja cikin ransa. Da shi a rayuwarsa babu abin da yake so irin zaman lafiya. Duk da inda zuciyarsa ke masa ɗari-ɗari, haka ya matso ya rungume ta, bata ce masa komai ba. Shine abin da ya bashi mamaki, sai lif da ta yi. "Wallahi Ahmad Shema, ina ƙaunar ka a zuciyata. Ni ma ina ƙaunar ki matata mai rigima." Ya faɗa yana ƙara jinta har ransa. Murtala ne ke gaban mama ya saka dariya. "Ai mama, nake gaya miki, in dai yarinyar nan Hamida ta shanye rubutun nan, to tabbas maganar wata ake yi ba ta ba. Dan boka ya ce ba za ta tsani gidan nan sannan ta tsani mijin nata. Da kafafun da za ta bar gidan. Ai ba da matsala da mutumin nan. Aikinsa kamar yankan wuƙa yake in gaya maka. Magana Hamida ai sai dai ta wasu. Da kanta za ta barbaɗa wa Ahmad maganin mutuwa a cikin abincinsa." Ƙauyen ɗan haye. Yau tunda ta tashi da asuba, daman sallar ta sai addu'a. Dan ita ma saboda aiki ta koyi tashin asuba. Amma bayan babu kaf gidan babu wanda yake tashi. So sai ta tarki wankin inna da Shatu, sai wajejen ƙarfe 7 ta gama, sannan ta shiga wanke-wanke. Tana gamawa kuma ta yi sallah, sai kuma ta ɗora kunun siyarwa, ɗaya murhun kuma awara. Sai kusan ƙarfe 9 kowannen su ya tashi. Shi ce ta fito tsakar gida tana miƙa tana cewa, "Inna, yau fa saurayina zai zo kuma na ga yarinyar nan bata wanke soro ba. Duk kashin akuya ya ɓata shi." "Ke Rahi," inna ta faɗa cikin tsawa. Rahi da ke soya awara ta yi sauran bari jikinta na rawa. Ta nufi inna Shatu. "Gane inna." "Baki san ki gaida mutum ba?" "Ina kwana inna, ina kwana Shatu." Ta faɗa murya tana rawa dan ba ƙaramin tsoron inna take ji yanzu ba. Duba da irin targaɗen da ta yi mata. Ga kuma uban duka da take ci yanzu. "Baki ji me Shatu ta ce ba?" Ta faɗa tana talla mata harara. "Na ji inna, ina gama soya awarar zan wanke." Shatu ce ta taɓa baki ta ce, "Daɗi ya fi." Wasu mintuna 40 ta ɗauka kafin ta gama duka ayyukan gidan. Daga nan kuma ta yi shirin talla. Duk cikin kayan nata babu wanda bai yage ba, ɗayan ma zip ne ya cire. Haka ta saka wata doguwar riga da hannunta ya yage, haka ma ƙasanta ya yage sosai, amma gwara ita da sauran. Nonuwan nan nata sun yi ragaje-ragaje, suna buƙatar taimakon abu adana su. Amma saboda rashin sai ko a jikinta ita. Sai da ta je ta durƙusa, inna ta ƙirga awararta. Ta ga ta ₦500 ce, sannan ta tafi. A sauro ta tarar da tsohon saurayin ta ɗan gidan mai gari yana ta hira da Shatu. Sai dariya yake yi mata, ai bikin ba ƙaramin jin daɗi za a yi ba. Dama haka maza suke? Dama akwai maza mai yaudara? Shine abin da take ta maimaitawa a ranta. Za ta wuce Shatu ta ce, "Ke ƙazama, ba ki gama ba ne ba? Ba ki ga mijina ba ki wuce ba ki gaishe sa ba?" Da sauri da ta dawo ta ce, "Ina yini?" Tunda ta fita, bakin wata darbejiya ta samu ta zauna ta ci kukan mahaifinta. Hakan ya saka hajjiri jiri take ji. Don haka sai ta yi maza ta tashi. Garin saurin tafiya ta tsumbula kwata ita da awararta. Barista Suleiman Garkuwa Mansion. Mai suri, menene kwana biyun nan wallahi rigima kike ji? Yanzu kukan menene kuma yake yi? So yake na dinga fita babu nutsuwa, aikin ma na dinga shirme ko? Yanzu haka sai kice mu akan Salma kike wannan kuka. Yanzu man baba ya kyauta, mama sun kyauta, ya za su yi su bar Salma a cikin wannan masifar? Wallahi yanzu talba bai dace ba da yar uwata. To yanzu me yake son ai mai yar uwa? Dan Allah man, ka kai ni gurin Salma. Ya san in ya ce ba zai kai ta ba, ba zai samu nutsuwar ta ba yau. Don haka ya saurin miƙewa ya ce, "Let's go to." Dariya ta saka tana rungume sa tare da bashi sumba a gefen bakinsa. Ta ce, "Ina ƙaunar ka man." Bai ce mata komai ba, yi waje gurin motarsa. Mayafin da ta yafa ta sa takalmi ta fito. Tafiya suka yi wacce ba za ta gaza mintuna 15 ba, sai ga sa katutan wani gida. Kashe motar ya ce, "Ina jiran ki." "Na gode man."
Ka gama min komai yau. Daga mata kai kawai yayi. Ta buɗe ƙofar ta shiga gate. Da hankali ɓangaren falo ta nufa. Salama ta dinga yayi su huɗu, amma babu wacce ta kalle ta ballantana ta amsa. Kowacensu da wayoyi a hannunsu. Yasira ce ta ce, "Wace almajira ce mai nacin tsiya, dole sai mun amsa miki sallama ki ne?" Salma da ke sakowa daga bene ta ce, "Haba Yasira, yaya ta ce fa?" Sarayya ce ta ce, "Bani da ƙananan 'yan iska, daidai nake da su. Sai ka ce ba ɗiyoyin musulmai ba, na dage ina zan faɗa sallama sai ku yi min banza." Salma ce ta ce, "Haba Suri, ya da haka? Ƙannan Yazid ne fa." Yasira ce ta ce, "Dalla mara tarbiyya, yi min shiru. Ke kuma Suri kike kowa, kin ga wannan ƙanwar taki da ta liƙe wa ɗan uwanmu, ita ce cikakkiyar arniya fasika mara tarbiyya, wacce ta bijire wa iyayenta, amma ba mu ba." Yusra ce ta ce, "Tuna musu dai, har an fara biyo ta kenan. An ga gidan masu kuɗi ba kamar gidan tsoho ba." Salma ce ta ce, "Suri, kawai ki tafi, ba na son rigima yau. Ban san munafincin da ya kawo ki ba." Mamaki ne ya cika Sarayya, don haka ta juya tana share hawaye. Tunda da shiga motar barista bai ce mata komai ba, sai ma ajiye ta da ya a gida. Ya ce ta je an jima zai dawo ya ɗauke ta. Tana shiga da gudu ta faɗa ɗakin mahaifiyarsu. Kanta dai tana kuka mai cike da kunci. "Dan girman Allah ki haƙuri, ki yafe wa Salma, ba ki ga halin da take ciki ba wallahi tana." "Kar ki ƙara kawo mu magana ta gidan nan. Idan ba haka ba wallahi zan yi mugun ɓata miki. Shashasha wacce bata san inda yake mata ciwo ba. Na gaya miki ban yafe ba kika ƙara zuwa gidan Yazid Talba dan kiga wannan yarinyar. Allah ya isa, Sarayya." Sauran ƙasar ta Sarayya ta ce, "Dan Allah kar ki ƙara sa, wallahi ba zan ƙara zuwa ba." Da ya fi miki. Hamida da ke tsaye a kicin tana son haɗa tsumin kwakwa, amma ta manta yadda ake yi. Hakan ya saka ta kiran gogo a wayarta. Tana murmushi ta ce, "Dan Allah gogo na, tsumin nan zaki koya min na kwakwa, na manta." "To, kina da kwakwan ne?" "Eh, yanzu aka haɗu a cefa ne." "To zaki samu kwakwa ki ƙwallo ɗaya. Sai minnas ƙaramin cokalin abinci rabi. Sai kanumfari guda 5. Sai Kirfi ƙaramin cokali rabi, sai zogale cokali 1, ɗanye ko busasshe, sai kuma aya cokali 5. Sai mazar ƙwaila daidai da yadda yake son zaƙin, sai dabino guda 10. Sai ki markaɗa ki tace, idan da madarar shanu a ƙara a kai, idan babu a zuba ta gari yadda ake buƙata. Hamida, yaushe kika gama shan tsumin hakin fara wani? Gaskiya ki rage, kada ki dinga gigi da bawan Allah. Idan haka sai ana shiga haƙƙin abokiyar zama, idan ita ba mai gyaran bace." Dariya Hamida ta kashe wayar. Ƙarfe 12 har da rabi na dare, amma Yazid bai dawo ba. Salma gaba ɗaya ta kasa bacci, hankalinta ya tashi. Ta sauko ƙasa ta leƙa filin gidan ya fi so nawa, amma babu alamarsa. Wajejen ƙarfe 1 ta ji motarsa ya shigo cikin gidan. Wani zafi zuciyarta ta shiga yi. Daga bakin ƙofa ta tsaya, yana shigowa ya fara tangaɗi, ta cakuma wuyansa cikin masifa ta ce, "Kai ƙaramin ɗan iska fasiki, ina kuma ka tsaya a ƙarfe 1, Yazid? Yanzu kuma ka shigo kana maye, wato club ka je mako?" Cikin mayin ya ce, "Eh, na je ɗin, sai ubanki ya hana ni. Ke ki je ma na sake ki saki ɗaya." Tun ka sauka a da haka Salma ta ji farashin Yazid Talba na ƙarshe a kunnanta. Wani irin jiri ya ɗebe ta, ta yi baya, saura kiris ta faɗi. Ta yi sauran dafa bango cikin tsananin firgici da tashin hankali. Ta ce, "Zaid, ka sake ni fa kace." Wai tantama ma yake yi? Ya faɗa cikin muryarsa mai cike da maye. "Ƙwarai kuwa, don baka cikin hayyacin ka Yazid, a bige kake, kana cikin maye fa." "Ina cikin maye amma na san abin da nake yi. Saboda haka ki tafi gidan ubanki ya koya miki tarbiyya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Salma. Duka duka yaushe ne muka yi auren da har zaka sake ni? Zai ka tuna a halin yanzu bani da kowa sai kai kaɗai, saboda soyayya ka na bijirewa iyayena. Dan Allah kada ka yi min haka. Ta ƙarshe magana gami da rushewa da kuka, tare da zube gwiwoyin da biyu a gaban shi. Cike da mugunta ya sa kafa sai ya ɗauke ta da wawan shuri, sai da kanta ya bige bango. Wani tartsatsi ta gani ya mamaye ganinta kafin ta ji dum. Daga nan ta sulale a ƙasa, ya tsallake ta ya wuce kan gado. Ya kwanta yana faɗin, "Ka ji min shegi ya iskar yarinya, ni za ki wata tsaye? Ki jira na tashi daga bacci sai kin bar gidan nan tunda ba na tsohon ki ba ne." Ƙauyen ɗan haye. Rai ya zama da ihun neman taimako take yi daga ita har bokitin aurenta, sai iyo suke a cikin ruwan kwata. Gashi ramin yana da zurfi sosai domin saura kaɗan su haɗiye ta. Abin da ƙauye idan rana ta take da matuƙar wahala ka ga mutane, sai dai jefi-jefi abin da ba a rasa ba. Tun tana iya iyo da ɗan ƙarfi har ta zo ta kasa a dalilin muryarta da fara dasashewa. Sannan sannan kan rake yake nutsewa cikin ruwan kwatamin har aka daina ganin ta, yayin da bokitin auren sai shawagi yake a kan ruwa. Hamida tana kammala haɗin tsuminta, ta zuba adadin da za ta iya shanyewa a babban kwaf, ragowar kuma ta saka a fridge. Har ta kai bakinta ga kwaf ɗin da nufin ta sha, sai ta tuna da gargaɗin da gogo ta yi mata na shan kayan mata daga tsaye. "Hamida, idan za ki sha maganin mata, kowane iri ne, gumba ce ko tsimi, ki koma wani iri ne matuƙan na sha ne, kada ki sha a tsaye. An fi so a nemi guri a zauna yayin da ake shan shi. Sai ki matse ƙafafuwanki, kada ki saurin tashi, ki zauna na wasu adadin mintuna.
Daga lokacin da kika sha shi a zaune, zai fara bin sassan jikinki ya fara aiki. Da sauri Hamida ta fito daga kicin, ta nufi cikin falo ta zauna. Ta kafa bakinta a ƙofa, bata ɗauke ba sai da ta shanye shi tas. Ta yi ƴar ƙaramar gyatsa. Cikin abin da bai fi mintuna 10 ba, ta ji wasu irin ruwan ni'ima suna fita daga jikinta. Lalle na yadda da haɗin nan na musamman ne. Hamida ta faɗa tare da miƙewa ta shiga bedroom ɗinta. Kai zai bathroom ta shiga ta tsala wanka. Ta ɓata lokaci sosai tana dirje lungu da saƙo na jikinta, musamman matsi-matsi na ƙasan nonuwa da hammata bayan kunnuwa. Kun san nan ne ma'ajiyar datti. Bayan ta fito daga wanka, ta zauna a gaban dressing mirror ta tsantsara kwalliya kamar mai zuwa gasar sarauniyar kyau. Turaren tsuguno ta ɗauko ta zuba a burner. Bayan ya yi hayaƙi ta kashe burner ɗin, ta tsugunna a kai. Ta ɗauki lokaci a tsugunne, sai da ta tabbatar da ya shiga jikinta sannan ta tashi. Ko ina na jikinta fitar da sanyayyen ƙamshi yake yi, irin mai jan hankali da tada sha'awa. A hankali a baya yake shashafa sassan jikin Maryama, tun ta harbo jirginsa. Dama ita ma tana buƙaci da mijin nata, shi ya saka ta shiga ta yashi. Sun ɗauki lokaci suna romansin juna, abin da a baya manta when last ya sami irin haka daga gare ta. Shi ya saka ya fita hayyacinsa. Ba shi da buri da ya wuce ya samu nutsuwa daga gare ta. Sai dai yana nufar jikinta ya shaƙi wani mugun wari na fita hankali. Da sauri ya murgina gefe yana toshe hancinsa. Aba mutum ne mai azababban ƙyanƙyami, abu kaɗan ya isa ya tayan mai da zuciya. Cikin bata hayyaci gami da tsananin buƙatuwa, Maryama ta matsa ta rungumo shi, ta ci gaba da shafa shi, ita san bata fahimci halin da ya shiga ba. "Stop, Maryama!" ya faɗa cikin wani irin sauti mai haɗe da tsawa. Ya miƙe tsaye a gaggauce mai da tufafin jikinsa da ke zuba akan tiles. So sai ran Maryama ya gama ɓaci, cikin sautin da yake nuna fushinta a bayyane, ta furta, "Me kake nufi ne, Aba?" "Duk abin da nake nufi kin sani, saboda haka ba ki buƙatar in miki da ni. Kawai da ina mai shawartar ki, Maryama, da ki gaggauta nema wa kanki lafiya, domin ba zan iya tarayya da ke a cikin wannan halin ba. Anta ta faɗa min ta haɗa miki magunguna, ashe baki amfani da su ba? To gashi na abin da yake miki gudu shine yake shirin faruwa da ke. Ba zan ɓoye miki ba, Maryama, gaban ki mugun ɗoyi yake yi. Ko dai ki amfani da magungunan da anta ta haɗa miki, ko kuma ki tafi asibiti. Yanzu dabara ta rage gare ki." Yana ƙara shi magana ya fice rai ya ɓaci. Maryama wacce ta yi mutuwar tsaye. Hakikanin gaskiya a baya shayar da ita mamaki, har ita zai tsallake ya ce tana ɗoyi. Ta dai san ƙurajen gaba na damunta, kuma tana ƙoƙarin wanke wurin da ruwan sanyi da wani sabulu mai masifar tsada. Duk lokacin da za ta yi amfani da shi sai ƙamshinsa ya gauraye bathroom. Zuciyarta ta shiga raya mata, kawai da yana so ya wulaƙanta ta ne saboda ya yi aure. Wani irin kuka mai cire ya subuce mata. Gefen gado ta zauna tare da cigaba da rera kukanta irin mai cin rai ɗin nan. Da ɓacin rai a baya shiga ɓangaren sa, kai tsaye bathroom ya wuce. Yana wanka yana tuna halin da ya riski Maryamu yanzu. Fi sabilillah, ina wayewa da karatun boko da Maryamu take takama da shi, da har ta gabanta ya lalace har haka? A baya tambayi zuciyar shi. Har ya kammala wanka zuciyarsa babu daɗi. Hamida tana tsaye a jikin window ta ga wucewa Aba zuwa ɓangaren sa. Da sauri ta fito da wata sexy dress wacce ba abin da ta ɓoye daga kyakkyawar halittar da Allah subhanahu wata'ala ya yi mata. Ta ƙara fesa kalolin turaruka, ta ɓare sweet mai ƙamshin lime ta jefa a baki. Ta ƙofar baya ta shiga ɓangaren sa ta bi. A baya fito ɗaure da brown towel iya waist ɗin shi. Ya tozali da Hamida wacce ke tsaye ta jingina bayan ta ga ƙofa tare da rungume hannuwanta a ƙirjinta. Suna haɗa ido ta saka mishi ƙayataccen murmushi. Sosai ta yi wa idanun Aba kyau, shi ya saka kai tsaye mai mata da fantar murmushin nata. Duk wani ɓacin ran da Maryamu ta haddasa masa, ya neme shi ya rasa, sai ma wata sabon sha'awar da ta taso mishi. Warewa Hamida hannun shi alama zo ki rungume ni. Aiko cikin catwalking ta nufe shi. Tun kafin ya ji ɗumin jikinta ya fara lashe baki. Domin Allah ya wa Hamida ƙira mai kyau, musamman ƙirjinta da yake cike tab da dukiyar Fulani. Kyakkyawan masauki ya mata a katafaren ƙirjinsa, ya saka hannun shi biyu ya zagaye ƙugunta. A lokaci ɗaya suka saki ƙaƙƙarfa ajiyar zuciya. Ya ɗaura tattausan labban shi a saman nata, ya shiga tsotsar bakin nata cikin rikitaccen salo mai tafiyar da ruhi da gangar jiki. Ƙafafuwan Hamida suka shiga karkarwa tamkar mai jin sanyi. Kamar daga sama a baya ji hannun Hamida ya sauka a wurin da bai zato ba, balle tsammani. Nan take ji hankalinsa ya fara gushewa daga jikinsa, cikin fita hayyaci ya sungume ta zuwa kan gado. Shi ya mata rumfa da kirjinsa, yana mai cigaba da shanye mata baki yayin da hannun shi ke shawagi akan boobs ɗinta. Dama akwai kyakkyawar ƙauna tsakanin Aba da boobs. Dan dai kawai da Maryama ba ta barin sa yi wadaƙa da su, gashi yau Hamida ta sake masa su. Sai yadda ya ga dama da su, shi ya saka bai raga masa ba ko kaɗan. Sai da suka yi romansin juna sosai kafin Alhaji Ahmad Shema ya karanto addu'ar saduwa da iyali, kana ya ratsa Hamida. Da Maryama ta gaji da kukanta, ta rarrashi kanta ta hanyar miƙewa ta shiga bathroom. Dan shiru ruwa ta ji a gabanta, ta saka hannunta ta lakato ta kai hancinta. Da sauri ta janye hannunta daga ƙofofin hancinta sakamakon wani irin kafirin ɗoyi da ta shaƙa. Cikin kaɗuwa take zassare idanuwanta. Idan hankalin Maryama ya yi dubu ya tashi, da sauri ta nufi ma'ajiyar sabulunta ta ɗauko ta matsa shi da yawa akan tafin hannunta. Hatta na fita ruwan sanyi. Sai kuma ta tuno da furucin da koda yaushe anta take mata dangane da illar da ke tattare da mace da ke amfani da ruwan sanyi. Karo na farko da ta gwada amfani da ruwan zafi, duk da sai da ta sirka ruwan, amma sai wani rantsa ido take yi. Ko kaɗan ba ta ƙauna abu mai zafi a jikinta.
So sai ta ji daɗin ƙasan nata, ta ɗan ji ƙaiƙayi da warin da take ji ya ragu. Tana fitowa zuciyarta ta shawarce ta da ta je ta bawa Abu haƙuri, saboda ita ma ta ji ɗoyin da yake magana. Insha Allah gobe za ta yi sammako zuwa garin likita. Saboda haka ta zara doguwar rigar material mara nauyi, ta nufi ɓangaren Aba. Tana ɗora hannunta akan handle ɗin ƙofa, ta ji sautin muryar Aba sai zubawa Hamida sambatun daɗi yake yi. Cikin wani irin shock ta janye hannunta, ta juya da gudu, wanda rabon da ta irinsa har ba ta iya tunawa. Ta koma ɓangaren ta, tana zuwa ta zube a falo, ta saki kuka. Wani ɗan bala'in kishi ya taso mata, sai gunjin kuka take yi. Numfashinta hawa wani sarƙewa yake yi. Shin me ke shirin faruwa da ita ne? Daga wannan sai wannan. Komai ya taɓarɓare mata. Aba ɗin ma da take takama da shi, shi ma yanzu ba nata ba ne ita kaɗai. Ga wannan larurar da take damunta. Abubuwa 10 da 20. Zuciyar da gangan jikinta ba za su iya jurewa ba. Don ko yanzu wani irin nauyi zuciyarta ta yi mata. Tamkar an ɗora mata ƙaton dutse. Ta ɓangaren ango da amarya, bayan komai ya kammala, a bayan rungume Hamida akan ƙirjinsa sai ruwan albarka yake zuba mata, yayin da hannun shi yake shafa kitson kanta. Sai da gajiya ta fara barin jikinsu, sannan ya tashi ya shiga bathroom ya yi wanka, saboda shi mutum ne da baya kwanciya da janaba a jikinsa. Ko da ya fito bacci ya fara ɗaukar Hamida, da rarrashi ya samu da tashi ta yi wanka. Ya umarce ta da ta je ta kwanta, shi kuma ya janyo system ɗin shi tare da wasu tarin files ya riƙufa aiki. Kasanto yau ne first day ɗin shi a office, ya tarar da tarin ayyuka suna jiransa. A tunanina man, za ka fi kowa fahimta ta. Na sha faɗa maka a da ba haka Salma take ba. Haɗuwarta da ɗan iskan yaron nan ya zittar ba, sannan a hankali kyakkyawan ɗabi'un da suka fara rikidewa zuwa munana. Hatta da sa a zancenta yana mata wani irin kallo mai wuyar fassarawa. Yanda ya haɗe fuska, za ka fahimci yana cike da takaici. Cikin da kakkiyar murya ya ce, "Na gaji Suri, wallahi na gaji da ambata min sunan Salma ɗin nan da kike yi. Da safe ki ambace ta, da rana ma haka, yanzu ma da daddare ba za ki bani na huta ba? Ba ki da wani zance in ba nata ba? Abinki yayi yawa dan Allah, ki bani na huta. Kin sunanta kaɗai na haddasa min ciwon kai. Ba zan hana ki zancen ta ba, domin kin sha gaya min ita ɗin jinin ki ce. Amma ki nemi wanda za ki dinga zancen da shi ba ni ba." Yanda ya rufe Surayya da faɗa ba ƙaramin mamaki ya bata ba. Me aka yi da ɗaukar zafi da zai dinga mata uban faɗa? So sai ta ji haushin maganganun shi. Saboda haka a kufula ta koma ta kwanta, gami da juya masa baya tana share hawaye. A tunanin da mijinta shine bangonta mijingina a gare ta. Idan ta koka masa matsalar da 'yar uwarta take ciki zai tallafa mata su ceto ta. Sai dai kash, Barista Suleiman ba ƙaramin tsana yake wa Salama ba. Yanda ta juya masa baya shi ma haka ya mata har garin Allah ya waye ba wanda ya ƙara kula ɗan uwansa. Gara ma da asuba bayan Suri ta kammala sallah, ta je har main falo ta gaida shi. Tun da ya dawo daga masallaci ya da zango a falo. Ko gaisuwa a daƙile ya amsa mata. Ba ta damu da yanayin amsawar tasa ba, domin ta kwana da sani ba zai iya dogon fushi da ita ba. Zakiya, ina ji miki tsoron ranar da Umma za ta ganki da wannan wayar. Haka kawai daga haɗuwa ki da mutum baki san shi ba Zakiya, sai kawai ya baki waya ki karɓa. Dan Allah idan kin sake haɗuwa da shi, ki ba sa abarsa, gudun kada ki jefa kanki a matsala. Tun jiya da kika zo da wayan nan kwata-kwata bata kwanta min a rai ba. Duk maganganun da Hafsa take faɗa wa Zakiya ko kallon ta ita da Rufaida ba su yi ba. Sun sai ta kyamara a waya sai kashewa kansu selfie suke yi. Dama yana ɗaya daga cikin dalilin da ya saka suke so su mallaki waya. Dan TikTok ɗin nan da ake yayi su ma a yi da su. Musamman raye-raye da suke gani a wayoyin ƙawayensu, samari da 'yan mata na yi. Ba ƙaramin burge su yake yi ba. Shi ya saka suka yanke shawara a tsakaninsu. Kada su bari iyayensu mata su san da zancen wayar. Umma za ta iya saka Zakiya ta maiwa da Yazid talba. Su kuma a halin yanzu babu abin da suka fi tsananin buƙata irin waya, musamman yanzu da suka fara amfana da ita. Sai da suka gama ɗauke-ɗauken hotunan su kafin su kula Hafsa. Kasancewa a school suke during break period. Shine suka zo bayan school premises suna ɗaukar hotuna. Sai da Rufaida ta fara gallawa Hafsa kafir harara kafin ta hayyako mata tana faɗi. Ki dai Hafsa an yi mugun ya hasada. Tun jiya da kika yi arba da wayan nan yake cikin kunci da bakin ciki. To ko ba yadda zaki sai dai bakin cikin nan ya wulla kira ni. Inna lillahi. Ya Rufaida, me abin hasada balle bakin ciki akan abin da zai iya jagoranta wargazawa mutum rayuwa? Ni dai shawara nake bata matsayina na 'yar uwarta wacce ta damu da damuwarta. Amma tunda ba kwa so, insha Allah ba zan ƙara saka muku baki ba. Aikin banza. Dama ba hurumin ki ba ne ba mu shawara mu ɗauka. Ko ba kuma kin san mu ne sama da ke, dole mu fi ki hankali da hangen nesa. Saboda haka ki ja bakin ki tsuki. Kada ki sake zancen wayan ya je kunnen su Umma. Zakiya ta faɗa cike da jin haushin Hafsa, domin tun jiya ta hana ta sakat. Ba tare da Hafsa ta ƙara furta ko kalma ɗaya ba, ta tashi ta bar musu gurin, ta koma class abinta. Ƙauyen ɗan haye. Malam Garbaji ne ya fara ankara da halin da Rahi take ciki. Ya biyo ne Allah ya kai idanun shi akan kwata ɗin. Ai ko ya mugun gani domin Rahi ta taso sama. Ko ba a faɗa masa ba, ya san ta daɗe da mutuwa. Cikin sauri ya cire babbar rigarsa ya ajiye a gefe. Gami da nan da hannuwar rigarsa ta ciki. Cike da dabara ya dinga jawo kafarta har ya nasarar jawo ta gaba ɗayanta. Ya kwantar da ita a gefen hanya. Kamar wasa ya jije hannunta da dama tana harbawa a hankali.
Da sauri dinga matsa mata cikinta, yayin da ruwan kwatambi ya dinga fita ta hancinta da bakinta. Sai kawai ta zabara ta tashi zaune. Kafin kuma ta shiga wani irin tari, tsawon lokaci ta ɗauka tana tari, kana ta koma ta kwanta saboda babu ƙarfi a jikinta. Kasancewa Malam Garbaji ya sarraki, sai kawai ya sungume ta ya ɗora a kafaɗa, ya nufo gida da ita. A soro ya tsaya yana kwaɗa sallama. Inna Shatu tana zaune a cikin inuwar cediya, daure da ƙirji, kanta babu ɗan kwali. Kitson kanta ya biji-biji, har wani cucurewa ya a guri ɗaya. Abin ba ko kyan gani. A fusace ta miƙe ta nufi soro, kafar ta ba ko takalmi. Wai ana yake masallama sai ka ce na ci bashin uban wani. Duk da Malam Garbaji ya ji abin da ta faɗa, bai damu ba, domin duk wanda ke cikin ƙauyen ɗan haye ya san baƙin hali irin na Inna Shatu. Ni ne Malam Garbaji. Yarinya na tsinta a cikin kwata shine na taimaka na kawo miki ita. Da sauri ta faɗa sauro a tunanin ta ce, sai kawai ta yi arba da Rahi akan kafaɗarsa, ba ta da bambanci da matacciya. Amma wallahi Malam Garbaji ka cuce ni. Sanda na ji ka ce yarinya, na zaci ɗan wuri na kake nufi, ashe wannan baƙar annobar ce. Wallahi da ka sani ka bar ta a can ta mutu, dan ni ban ga amfanin ta ba. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, anan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 11. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da time sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, tare dai da ni Maman Sidra. Discount, discount, bonanza, bonanza. Ana ta cewa mun yi discount ɗin gyaran jiki, ake ta cewa majmu'ar Dilka ba a yi discount ɗinta ba, ita ba aslan ba a taɓa yin discount ɗinta ba. To gashi nan ita ma muku discount. Amma fa discount ɗin shi ma na kwana 3 ne kawai. Masha Allah, a cikin majmu'ar Dilka muna da Dilka ita kanta, ga mahlul ɗinta nan guda biyu, wannan da shi ake kwaɓa Dilka. Sannan ga shower gel, Dilka shower gel, sannan kuma ga Dilka cream. Masha Allah, wannan set ɗin idan kika haɗa shi, idan kina neman glowing, kina neman laushi na fata, kina neman santsi, kina ne to masha Allah dai duk abin da kike buƙata a fata, in dai ba wai fari kike so ki yi ba, kina so fatan ki ta haske, ta yi nazara, ta yi glowing, ta yi shining, to ki ɗauki majmu'ar Dilka. Kun san kuɗin ta 200 riyal ne, mun bata a 150 faqat, 150 riyal faqat.